Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous class na mun yi magana akan set theory. So yau muna so mu yi magana akan Venn diagram. So shi ne Venn diagram, wato ga dan diagram din anan, is the representation of set using oval shapes. Waɗannan oval shapes din da are using a representing set da su shine Venn diagram. So wannan muna representing the information da yake cikin wannan question din ne. Aka ce in a class containing 10 students, shine universal set din mu 10 ne kenan, total number of students da suke class din. Sai aka ce 6 are offering STA 1201. STA 1201 shi muka mai da shi A, sannan Maths 1301 muka mai da shi B. So STA 1201 aka ce 6 are offering this. So nan muna da 6 kenan. Sannan Maths 1301 shi kuma aka ce 7. So nan muna da 7 kenan. Sannan sai aka ce how many are offering both courses? Both me ake nufi? Intersection kenan tsakanin su. Wannan STA 1201 ya taho haka, Maths 1301 ya taho haka, kaga sun haɗu a nan tsakiya. So tunda ba mu san shi ba, let it be x. Sai mu nemo shi tunda ba mu sani ba. So yadda za a yi wannan, tunda an ce 6 are offering STA 1201, ba a ce maka only ba. 6 are not offering STA 1201 only. They just say 6 are offering STA 1201. Iya kawai ce maka aka yi suna offering. Amma baka sani ba, wataƙila yana yin wani course kai ba za ka sani ba. So ba only aka ce maka ba, za ka yi minusin wannan na tsakiyar daga wannan guda biyu. So nan sai ka ce minus x, nan ma sai ka ce minus x. To yanzu idan kai adding komi da komi will be equals to the total number of students da suke cikin class ɗin. Zai ba mu dama mu samu wannan how many students are offering both courses da muke nema. So bari mu adding 6 minus x, sannan plus x plus 7 minus x is equals to total number of students in 10. So nan minus x plus x ya zama 0. So 6 plus 7 muna da nawa? 13 minus wannan x din is equals to 10. Tun da nan kaga minus x plus x ne, kamar x minus x ne, ya zama 0. 6 plus 7 muna da 13 minus x din nan is equals to 10. So yanzu za mu yi collection of like terms. Minus x yana nan gurin is equals to 10. Wannan idan kai transferring ɗinsa ya samu minus sign, 13. So nan minus x is equals to minus 3. So a taƙaice idan kai canceling minus sign, therefore your x is equals to 3. Sannan kuma wannan x ɗin shine number of students that are offering both courses na nan tsakiya kenan. So yanzu sai ka baka ce therefore the number of students that are offering both courses is 3. Shikenan, ka solve wannan question ɗin. So ku biyo mu a video na gaba, insha Allah za mu sake solve wani question under Venn diagram. Mun gode, kar dai ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.